Dole asirinka zai tonu. In ma ka faɗa mata da kanka, in ma ta ga wasu alamu ko wani, dole asirinka wata rana zai tonu. Kaga daga nan rigima ta faru. Za a yi ta yi ne, a yi ta yi, a yi ta yi, ana maimaitawa. Kuma duk wanda ya ji ba ka da gaskiya. Duk wanda ya ji kai za a ba rashin gaskiya. Ba za fa a kalli ita laifin da ta yi ba fa. Za a ga to me yasa baka nemi sulhu ba, me yasa baka binciki dalili ba, me yasa abubuwa za a yi ta maka tambayoyi. Kuma duk wanda ta gaya ma haka aka tabbatar, aka yi bincike aka tabbatar da haka ɗin, ba wanda zai tilasta mata ta zauna da kai. Allah ya kyauta. Kuskure na biyu shine ka yi mata barazanan za ka rabu da ita saboda rana ɗaya da bata baka ba. Ka mata barazanan za ka rabu da ita. Ka san me zai zo zuciyarta? To dama ba son ta kake yi ba. Ba kuma son zama da itan kake yi ba. Ka aure ta ne saboda wannan abun. In ka fara sa mata wannan tunanin, to an fara samun matsala. An fara samun matsala. In mai baki ne ma wata rana sai ta goranta maka. Da ka yi kuskure kaɗan za ta ce, ai dama ka faɗa za ka rabu da ni saboda kaza. Wani irin zama za ku ci gaba da yi daga wannan? Kuskure na uku shine ka daina kyautata mata saboda ta ƙi yadda da kai. Sai ka zaɓi kawai kai ka daina tunda ta ƙi yadda da ni, to ita ma za ta ji a jikinta. Duk wani abu na alkhairi da kake mata da kula da ita da kake yi ka daina. Kana fara wannan, shi ya fi muni ma fa duk a cikin list ɗina, don ni na fi ganin illan wannan abu. Saboda me? Za ta yi tunanin to dama saboda tana yadda da kai ne kake kyautata mata? To shi kenan a ci gaba da zama a haka. Ba za ta yi ba. Ka daina kyautata mata ta ji, za ta nemi wani hanyar da za ta dinga kyautata ma kanta. Wannan ina gaya muku reality ne, abin da yake faruwa. Abin da yake faruwa, akwai cases da dama da na gani da idona wanda hakan ya jawo matan suke fita waje suke nema maza. Ka daina kyautata mata saboda ta ƙi baka haɗin kai. To idan mijin da yake aurenta saboda wannan abin ya sa yake kyautata mata, to ashe kenan ma tana da ma jari kenan.